أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba da isha a wannan masallaci mai albarka a ga Islamic Center, wanda ba gushe ba na gabatar da bita akan abin da ya shafi mu'amala a cikin addinin Musulunci. Wannan shine maudu'i na shida da ake tattaunawa a kai, abin da ya shafi waƙafi da hukunce-hukuncen shi a mahanga na shari'ar Musulunci, wanda in ba a manta ba jiya malamai sun koro mana bayani game da wane ne zai kula da waƙafi, kuma ya ake kulawa da shi, sannan menene sharuɗan wa'inda za su kula da ainihin waƙafi ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina gani yau ƙila shine zamanmu na ƙarshe a wannan maudu'i ɗin bi iznillahi, kafin kuma in Allah ya kamu gobe maudu'i na gaba ya fara. Zan miƙa mu malamai abin magana. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya ba su ikon faɗan abin da yake daidai, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Na'am. Allah ya saka malami ka illa alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Kamar yadda malami ka ya faɗa jiya, mu ambato masu kula da wakafi da sharuɗan su da abin da ya kama da haka. Yau kuma za mu duba shin waƙafi na ɓacuwa ko kuma bai ɓacuwa. Ina nufin a shari'ar Musulunci, ba wai ya lalace a zahiri ba, a shari'a shari'in wato shi waƙafi na ɓacuwa ko bai ɓacuwa. Malam Hudu zai mana bayani insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda malam ya faɗa, akwai wasu abubuwa waɗanda suke ɓata waƙafi a shari'a. Wato na farko abun da zai ɓata waƙafi shine yabtulul waqfu idha ikhtalla shartun min shurutihi sabiqa. Akwai shurutul waqfi wanda malam ya riga ya gaya mana baya. To waɗannan surutu ɗin, kowane sharaɗi a cikin waɗannan surut, idan wannan waƙafi ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan surut, to waƙafin ya ɓace. Haka ne ma kowane abu in ya rasa sharaɗinsa zai iya ɓacewa. Misali yanzu mutum ne ya tashi yanzu ya yi sallah asuba na gobe, yana da sallah? Bai da sallah. Abun da ya sa sharaɗin sallah sai lokacin ya shiga. To haka ne idan waƙafi ma ya rasa ɗaya daga cikin surutuhu, to ya ɓaci. Wannan ijma'i ne, malaman gabaki ɗaya sun tafiya haka. To wa zakara al-malikiyya mubtilatul waqfi wa ahammuha mimma yali. Amma akwai wani kuma wasu waɗanda suke ɓata waƙafi a malikiya kawai. To a cikin abun da aka kawo a nan, abin da ke ɓata waƙafi a malikiya, hudusul mani'a, Idan wani abu ya faru wanda zai hana waƙafin gudanarwa, wannan ma zai ɓata waƙafin. Misali, mutum ne ya yi waƙafi, ya zanna ya ce zai yi waƙafi, zan gina masallaci ko kaza, zan yi waƙafi, amma kafin nan ya miƙa wannan waƙafi zuwa ga masu gabatarwa, sai mutumin ya rasu. To wannan waƙafi ma ya ɓaci. Yanzu za a ɗauki wannan dukiya, tunda ba a riga aka yi waƙafin ɗin ba, za a ɗauki wannan dukiya a bawa magada. Haka ne, ko kuma an riga an gina abun gashi nan, to amma akwai wani abun da zai hana gurin ɗin gudanarwa. Misali, mutum ne ya gina masallaci ya bayar da waƙafi, to daga baya sai aka zo aka gano inda aka gina masallacin nan akan wannan ne, akan kabari ne. Kusa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah akan kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Annabi ya hana yi sallah akan masallaci. To yanzu kaga wannan masallaci bai halatta ba a yi sallah a ciki. To tunda ba za a yi sallah a cikin masallacin nan ba, to waƙafin ma ya ɓaci. Na biyu, mutum ne ya gina gida ya bayar da waƙafi, amma kuma sai shi ɗin da kanshi ya zanna, ya shiga wannan gida ya zanna a ciki. To wannan ma waƙafin ya ɓace. Amma malamai suka ce sai dai in yayi waƙafin ɗin a kansa ne. Bayani ya gabata a gurin malam, mutum zai iya yin waƙafi a kansa, amma wannan ɗin akwai saɓani. To na uku, alwaqfu ala ma'siyatin ka kanisatin wa ka sarfi ghallati al-mawqufi ala khamrin aw shira'i silahin liqitalin haramin. Mutum ne yayi waƙafi akan abu, amma abun ɗin haramun ne, kamar gina wani guri na bauta waɗanda ba musulmai ba, ko na nasara ko na yahudu. To wannan ma waƙafin ya ɓace, domin Allah ta'ala yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abun da yake albirru, abun da yake mai kyau, abun da yake na ibada wanda Allah ya yarda da shi. Kar ku haɗu akan wani abu wanda mara kyau. Haka ne kamar mutum ya gina ko gurin irin gidan giya ko dai abun da ya kama da wannan, duk abin da yake haramun, to mutum ba zai yi waƙafi a wannan ba. Idan ya yi kuma waƙafin ya ɓaci. Na huɗu, alwaqfu ala harbiyyin wa yasihu ala dhammiyin wa hadha muttafaqun alayhi. Wato mutum ne yayi waƙafi ya bawa wani kafiri ko kafirai waɗanda ake faɗa da su, akwai faɗa tsakanin su da musulmai, to mutum ba zai ba su waƙafi ba. Amma in ya zama to waɗanda aka samu zaman lafiya, akwai zaman lafiya tsakanin su da musulmai, za a iya ba su waƙafi, domin tun da ko zakka ma za a iya ba wa irin waɗannan domin a kira su su shiga musulunci. Na biyar, akwai alwaqfu ala nafsihi walau ma'a sharikin ghairu warisin. Mutum ne ya yi waƙafi a kansa ko kuma ya haɗa ni da wani na yi waƙafi a kanmu, to wannan waƙafi ma ya ɓaci. To wasu malamai suna cewa to wannan waƙafin ya ɓace a ɓangaren mutumin ɗin, amma wancan wanda ka haɗa to shi kan waƙafin bai ɓace ba. Na shida, aljahalu bi sabqil waqfi anid daini. Mutum ne yayi waƙafi amma kuma yana da bashi a kan shi. Misali, ya ji tsoron kar, misali mutum yana da gida, sai ya zo ya bayar da gidan nan waƙafi, kuma akwai bashi akan mutumin nan, ya yi wannan domin kar a zuwa sayar da gidan a biya bashi. To wannan ma waƙafin ya ɓaci, dole ne a biya bashi, domin biyan bashi ya fi yin waƙafi, domin biyan bashi wajibi ne, amma waƙafi ba wajibi ba ne. Na bakwai, waqful kafiru linahwi masjidin wa ribatin wa madrasatin wa ghairiha min qurbatil islamiyya. Na bakwai shine kafiri ya gina guri ya ce ya bayar da waƙafi, wannan waƙafi ma ya ɓaci. Domin me? Shururu qubulil amal, sharaɗin karɓan aiki sai mutum na farko sai shi musulmi ne.
Kuma Allah ta'ala yana cewa inna dina inda Allahil Islam. Wato idan mutum ba musulmi ba ne, Allah ba zai karɓa ba. To dalilin haka waƙafin ya ɓaci. Na biyu kuma sai mutum ya yi abun domin Allah, ya yi ikhlasi, ya yi domin Allah. Na uku sai mutum ya bi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. To a sai idan wani wanda ba musulmi ba shi ma in yayi waƙafi, waƙafin ya ɓace, domin me? Ba za a karɓi aikinsa ba sai ya riga ya shiga musulunci tukun. To waɗannan su ne kaɗan waɗanda muka kawo a nan waɗanda suke ɓata waƙafi. To akwai wasu abu wanda malam ya ce a nan, wa yukrahu ala rajihi karahiyatu tanzihil waqfi ala albanina duna albanat. Wannan kuma ikrahi ne, makruhi ne mutum ya zo ya bayar da waƙafi tsakanin ‘ya'yansa sai ya ba wa maza bai banda mata ba. Wannan ma wannan makruhun ne, makruhi ne ai haka din, domin wannan yayi kama kamar aikin da ake yi a lokacin jahiliya, sai a zo a fifita maza akan mata. To wannan shine kaɗan abun da na muka kawo akan mubtilatul waqfi, waɗanda suke ɓata waƙafi. To akwai wasu masail, mas'aloli wanda ya kamata mu sani akan waƙafi, amma insha Allah za mu ji waɗannan masail a bakin malam in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Bismillah malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Ya faɗi ababen da suke warware waƙafi ko suke ɓata waƙafi a shari'ance, duk da wasu maganganu ne na wasu mazhaba, wasu kuma malaman sun tafi irin wa'innan bai ɓatawa, kamar wadda ya ambato da farko. Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sa mu dace, ya ba mu ikhlasi a ayyuka da muke. Mas'aloli zan karanto shi ne kamar tambaya da amsa. Tambaya na farko, shin akwai zakka a cikin waƙafi? To ba ni zan ba da amsan ba, nan malamai bayani da suka yi za mu ji insha Allah yanzu. A larabce, hal fil waqfi zakka? Shin a cikin waƙafi akwai zakka? Malamai sun yi saɓani akan wannan tambaya. Sashi daga cikin suka ce, faƙala ba'dhum fi ainihin waqfi wa ghallatihi zaka. A asalin waƙafi da abin da waƙafi ke samarwa akwai zakka, wasu sashin malamai suka ce. Faƙala ba'dhum la zakata fi, wasu sashi kuma suka ce a babu zakka a ainihin waƙafi, babu zakka a abin da waƙafi ke samarwa. Har yanzu akwai wani maganan malamai suka ce wa qala akharun az-zakatu fil ghalla idza balagat nisaban. Za a ba da zakka a abin da waƙafi ke samarwa in ya kai nisabi, in ya kai nisabi. Wasu kuma suka ce qala fariqur rabi idza balagat nisaban fi yadi muayyin. Wasu kuma sun kasa kashi biyu. Daman zakka a waƙafi ko ya kasance kashi biyu: waqfun ala muayyan, waqfun ala jiha. Waƙafi akan a ce wane da zuri'arsa su mu'ayyan ne, an ayyana su. To duk lokacin da suka samu wannan riban ya zama mai nasu, in ya kai nisabi su za su fitar ma wannan abin da suka samun zakka in ya kai nisabi, ya kai shekara. Na'am. Amma waƙafi akan jiha, an ce talakawa, kaga ba ambaci sunan wani ba, suna da yawa, jiha ne, an gane?
Ko masallaci ko makaranta, wannan jiha ne. To wannan malamai suka ce babu zakka a jiki, saboda abu ne, dukiya ne na ya zamanto na kowa da kowa, ba zakka a ciki. Na'am. Waɗanda suke ganin akwai zakka a cikin dukiya na waƙafi, ai cewa mallakan wannan abin da aka bari ya koma hannun waɗanda aka baiwa idan sun kasance mu'ayyan ne, kama a ce Zaidun, an ce Zaidun wane kenan, an ambace shi da shi da zuri'arsa, aka musu waƙafi aka ba su, to a nan da su fitar da zakka. Na'am. Wasu suka tafi wa zahaba akharun ila anna zakata la zakata mutlaqan, suka ce babu fa zakka saki ba ƙaidi kawai, ba wata magana. Amma dai abin da ɗaya daga cikin malamai da suka yi mana wato daura ya raba su kashi biyu, shi cewa in ya kasance ala jiha mu'ayyan, jiha mu'ayyan din in ya kai nisabi kamar yadda aka faɗa a baya, ya shekara da zai iya fitarwa, an baka ne kai da mutanen gidanku, to za ku iya fitarwa a abin da ya kai nisabi. Amma a jiha yanzu kaman nan Agga Islamic Center, kaga jiha ne a wato gairu mu'ayyana, ba ayyana wani ba aka ce nashi ne shi kaɗai ba, na al'umma ne da yawa, an gane? To irin wannan in jiha gairu mu'ayyana, to a nan ba za a fitar da zakka ba, wallahu a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Tambaya na gaba, waƙafin ai waƙafi da dukiyan zakka. Yanzu ba wai za a cire a zakka ba ne a cikin dukiyan. Dukiyan zakka da aka fitar, shin ya halatta a yi waƙafi da shi? Tambayan kenan. Shin ya halatta a yi waƙafi da dukiyan zakka? Shi ma akwai saɓanin malamai. Malaman da suka ce kamar ya halatta, a cewa su sun tafi cewa ana iya a yi istithmarin ɗin dukiyan zakka, wato ana iya a yi investing ɗin dukiyan zakka ta hanyar waƙafi. Ta hanyar waƙafi sai suka yi ƙiyasinsa da dukiyan maraya. Kaga wadda aka bashi ya kula da dukiyan maraya, an bashi a tasarrufu fihi li maslahatihi, an bashi ya yi tasarrufi a dukiyan maraya domin maslahan dukiyan, ko maslaha wannan dukiyan ya haɓaka, ya ƙaru, ba don maslahan shi kan shi ba. Sai ce ai wannan dukiyan zakkan ma maslahan ya ƙaru saboda a baiwa adadin mutane da yawa, to za a iya istithmarin shi, za a iya mai investing ɗin dukiyan zakka ta hanyar waƙafi. Haka wasu malamai suka tafi. Amma malam ya tafi, wanda ya rubuta littafin nan, ya ce wasu sahihu almanu, amma abin da ya fi inganci shine dukiyan zakka ba za ka yi waƙafi da shi. Me dalilin? Sai ce li'anna hajata ahla zakka muhaqqaqa, domin buƙatun waɗanda za a ba su zakka abu ne tabbacecce. Na'am, gashi nan kowa a bashi haƙƙinsa da ya kasonsa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara a bashi. Amma ya ce fa'idan da ake so a samu idan an je an wato istithmarin dukiyan zakka, fa'ida ne na zato. Yanzu muna zaton in mun saka waɗannan kuɗaɗen za a samu kaza. Kaga menene? Ana zato ne. Ga abin da ya tabbata a ba su kawai. Shine malam yake faɗi. Bara shine malam yake cewa nan ba za a gabatar da zato akan haƙiƙa ba. Abin da ya fi a dukiyan zakka shine a baiwa mabukata ba tare da an juya shi zuwa ga wani waje ba.
Wali annal mala milkun li mustahiqi. Wannan dukiya da aka fitar, Allah ce faridatan min Allah, mallaka ne ga waɗanda suka cancanta a ba su, min al-fuqara'i wal masakin, daga cikin fakirai da miskinai. Fala budda min iznihim. Anan in kana son kai waƙafi da dukiyan zakka, waɗanda suka cancanta a ba su, sai da izinin su za a yi, sai a mai da shi mai waƙafi, a yi istithmarin shi, a yi investing nashi saboda ya kawo kuɗi. Na'am, li'anna tasarrufa fi milki ghairi mamnu'a. Tunda ya zama haƙƙin wasu ne da Allah ya raba, to yin tasarrufi a dukiyan waɗansu an hana. Kai kawai mai bayarwa ne, Allah ne ya ba su, ka ba su. In sun ce maka eh, yanzu mun yadda a je a yi istithmarin shi, a je a investing nan shi saboda ya kawo kuɗi, to sai ka je kai, illa bi izini. Malam ya ce waqtarar lajina ad-da'ima. Jiya ma mun kawo magana akan hay'at kibarul ulama, nan kuma allajina ad-da'ima su ma kwamiti tabbatattu waɗanda suke ba da fatawa, manya-manyan malamai ne a ƙasar Saudiya, sun yi aiki da yawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Yace hadha alqawlu wa huwa alhaq. Yace wannan magana na biyun cewa dukiyan zakka Allah ne ya raba, ya ce a bayar, a bayar sai da izinin su kafin a yi waƙafi da shi, wannan magana na biyun shine gaskiya insha Allah. Suka ce in Allah yadda. Wa qiyasun al-imam Ali wasi al-yatim ghairu mustaqim li asbab taliya. Sai suka ce kiyasin da al-imam Ali yayi akan ko al-imam ala wasi al-imam malamin da muka ambato al-imam Ahmad da wani a baya, ya ce wannan kiyasi da yayi akan dukiyan maraya a baya maganan ba miƙaƙƙiya ba ce, da wasu abubuwa da malam zai kawo, amma ni zan tsallake in tafi gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Tambaya na gaba, shin wanda ya samu dukiya ta hanyar haram zai iya yin waƙafi da shi? Idan mutum ya tara dukiya amma ba ta hanya mai kyau ba, shin zai iya yin waƙafi da shi? Bari mu ji mai malamai suka ce. Idza urifa sahibul mal fala yajuz. Malai ce idan mutum ya samu dukiya ta hanyar ba daidai ba, in ya san mai dukiyan, to bai halarta ya je ya waƙafi da wannan dukiyan. Li'anna al-mala malahu falyaruddahu ala dhawi alhajat ala dhawihi. Malam ya ce falyaruddahu ilaihi. Dukiyan nan na wani ne, ya mayar wa dukiya zuwa ga mai shi. Misali ƙwace yayi ko fashi yayi, ya samu wannan dukiya masu yawan, sai ce zai zo ya yi waƙafi da su. A nan bai halatta ba, saboda ba dukiyan shi ba ne, ya mayar wa mai shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Malai ce ba ka ɗaukan abun da ba naka ba ka yi tasarrufi da shi. Na'am, sai magana na biyu, in bai san mai dukiyan ba to ya zai yi? Shi ne malam ya ce daman sun yi ƙiyasi da wasu abubuwa. Dukiyan da mutum ya tafi ya bar dukiya ya bar maka, kai ta neman shi baka gan shi ba, ko ka tsinci dukiya mai yawa, a shari'ance za ka yi ta sanarwa, ko ba haka ba? In baka samu ba, su malamai suka ce ka masa sadaka. To daman waƙafi ma menene? Sadaka ne. To a nan sai ka yi masa, sai ka yi sadaka, iya yin waƙafi da shi. An gane? Za a yi waƙafi a bisa mas'aloli ko masalih na musulmai, maslahohin musulmi ra'ayi, domin baka san wannan mai dukiyan ba, kuma A wajen yi din sai kai niyan Allah Tabaraka wa ta'ala yana kai masa lada. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kai mishi lada. Wato ana nufin hanya ka kuɓuta wa wannan dukiyan da ba nakan ba, ko ka samo shi ta hanyar da ba daidai ba, ko aka yi wa kai wa wani ƙwace. To in kai hakan, hanyar kuɓuta lafiya da mai dukiyan in dai ba a san da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Amma malam ya ce ba makawa sai ka tuba, sai mutum ya tuba taubatan nasuhan akan ba zai sake ba, sai ya waƙafi da me da wannan dukiyan tunda bai san mai shi ba. Amma inda ya san mai shi, zai me zai mayar mai zuwa ga mai shi. Bai san da mai shi ba, zai yi me zai masa waƙafi. Hakan nan mutum ne bai sani ba, ya tara dukiya, ya tara dukiya, ya tara dukiya, ya tara dukiya ta hanyar da ba daidai ba. To yanzu tun da ya gane, zai ɗauki dukiyan ne ya ce ya yi takhallusi da shi, zai tuba in dai ba haƙƙin wani ba ne, zai tuba iya abin da yake sauran dukiyansa, ko ya ci gaba da juya shi ta hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. Na'am, in ƙwace ne zai mero mai shi in na wani ne, amma harkan ne hanyar samu ne ba daidai ba, ya samu ya tara, ya tara, ya tara, to yi ƙoƙarin ya gyara hanyar neman shi, abin da ya tara kuma ya ci gaba da gudanar da shi ta hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon aikata daidai. Na'am. Tambaya na gaba kuma shine, za a iya sai da, an yi waƙafi, yanzu za a iya sai da wajen ko a canza shi ko a ɗauke shi daga nan zuwa can? To bari mu je mai malamai suka ce. Qala fil umdatil fiqh, wani littafi ne, ya ce ya zo a wannan littafin, wala yajuzu bai'uhu, wato bai halatta a saida waƙafi illa an tata'attala manafi'uhu bil kulliyya, sai dai amfaninsa yanzu ba a samun amfanin wannan waƙafin ga baki ɗaya. To a nan masu kula da waƙafin za su sai da shi, ya da su yi in sun sayar, sai su canza kwatankwacinsa ta inda zai amfani mutane, sai a canza mai kwatankwacinsa ta inda zai amfani mutane. Fayuba'u wa yashtari bihi ma yaqumu maqamahu. Mala ya ce sai a sayar, sai a sai abin da zai maye gurbinsa. Mutum ne misali, kamar mutum ne ya yi waƙafi na dawakai, dawakai ana tafiya yaƙi da su, ko ba haka ba? To amma dawakan yanzu ba za su iya zuwa yaƙi ba, to ya za a yi da su? Sai a sai da su. In an sai da su, sai a siyo wasu kayayyaki da za a tafi jihadi da su. Na'am, abu ne aka saya misali a yanzu abin da hankalinmu zai kama, abu ne aka saya a harkan da'awa. Harkan da'awa mun shiga can, mun shiga can, mun shiga can, abubuwa na waƙafi an sai akan harkan da'awa, sai aka ga yanzu fa wato amfaninsu ya ragu. To za mu ce to abu na waƙafi an ce la yuba'u, ba a sayarwa, wala yurathu, wala yuhabu, ba a sayarwa, ba a gado, ba a kyautar shi. To ya damu da shi? Sai mu sayar, mu sayo wasu ababen da za su taimake mu a wannan harka na me, na da'awan, hanyar kiran Allah, hanyar da za mu kira mutane zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. Allah ya ce wal masjidu, masallaci, idza lam yantafi bihi fi makani, a inda yake ba a amfani, bai amfanan mutane inda yake, an gane? Sai a sai da shi, sai a sai da filin, an gane? Wa naqala ko wa nuqila ina makani yantafi bihi, sai a ɗauke shi daga wajen a je a gina inda zai amfani mutane. An fahimta? Na'am. Ila ko kuma akwai rikice-rikice da sauransu wurin ba tsaro, ba sauran abubuwa, za a iya ganin ce to ai yanzu an riga mun ji a karatu an ce shi waƙafi ba a sayarwa, ba a gadon shi, ba a kyautan shi, to ya za mu yi?
A sai da shi a tafi inda za a yi addini a mai a je a gina inda za a addini da a kwanciyar hankali, saboda rashin tsaro na wajen, sai a canza shi zuwa inda zai amfani mutane kuma za a yi addini a kwanciyar hankali. Waɗannan malamai ne suka yi bayanin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sa mu dace. Na'am, tambaya na gaba: shin za a iya yin waƙafi da hannun jari? Za a iya yin waƙafi da hannun jari? Na'am, ina fatan kowa ya san mai hannun jari. Malai ce, shin ya halatta a yi waƙafi da hannun jari? Malai ce ya halatta da wasu sharuɗa da zan karanto yanzu. Na farko, an takuna al-ashum fi sharikatin zati nashatin mubah. Hannun jarin wadda zai waƙafi da hannun jarinsa ya kasance wannan kamfani da hannun jarinsa yake ababen halal suke, halal ake yi a wannan kamfani, ya halatta. Na biyu, an takuna al-ashum fi sharikatin ma'rufa. Kamfanin a san da shi, kamfanin da hannun jarin yake a san da shi wani kamfani ne. Na uku, an takuna al-ashum min al-ashum al-ja'iza. Hannun jarin ya kasance daga shi ma hannun jarin da ya halatta a yi waƙafi da shi. Na huɗu, an takuna al-ashum qad dakhalat fi milki al-waqif. Hannun jarin ya kasance wato mallaka ne ga shi wadda zai waƙafi. Kada ya waƙafi da hannun jarin wani, wannan bai yi ba. Abu na gaba shine an takuna al-ashum mu'ayyana, a ayyana wannan hannun jarin, a ayyana shi kaza ne, a ayyana shi. Waɗannan sharuɗan su ne malamai suka ambato. Kenan a nan in waɗannan sharuɗan suka cika, ya halatta ka yi waƙafi da me? Da hannun jari. Na'am. Sai mas'ala ta gaba ita ce, jiya mu ambato mai lura da waƙafi. Na daga cikin haƙƙinsa da ba mu ambato ba shine shi zai ɗauki ma'aikata, shi kuma zai mai, shi zai sallame su. Na daga cikin abin da ba mu ambato ba, wani abin za a ambace shi, kar ka yi tsammanin zai iya faruwa. Malamai sun yi bayaninsa. Mun ce jiya mai ba da waƙafi shi yake da shari'a ta ba shi daman ya ce wane shi zai kula da waƙafin nan. Zai iya faɗi ya ce in bayan shi sai wane. Idan wannan na farko na nan, na biyu ba zai yi aiki ba sai in babu na farkon nan. Misali sai Allah karɓi rayuwar shi, zai iya rattaba su haka, zai iya kuma dukansu lokaci za su iya aiki tare. An gane? To muka ce yana daga ciki shi wanda ya waƙafi zai iya sa masa ya ce in a bashi kaza, ko da yana da kuɗi, ko da shi talaka ne, mun faɗa jiya. To zai iya yiwuwa a kawo waƙafin da aka ce misali wani sai ya kawo waƙafinsa ko gona ko gida ko hotel, sai ya kawo muku ya ce a matsayin waƙafi, amma bai ayyana cewa a tun da ya kawo muku kan ya yadda ku za ku lura da wannan waƙafin. To amma bai ce ga abin da za a baku ba, don shi abin da za a baiwa mai kula da waƙafi shari'a ne ta faɗa, ba wai wani ba ne ya faɗa, shari'a ne ta ce a bashi abun.
To shi ko mai waƙafi ko nawa ya ce a bayar, in dai akwai, za a bashi wannan abu. To amma yanzu an kawo shi wanda ya kawo, wanda ya waƙafin bai ce a baiwa wanda zai lura kaza ba, to ya za a yi? Malai ya ce, malamai suka ce a nan za a ba shi ujratul mithli, wato albashin mai irin ofis nashi. Za a je ne a duba mai irin ƙwarewa irin tashi, mai irin, a dubi aikace-aikacensa. Je mun zayyano aikace-aikacensa, to duk a dube su, to za a bashi wannan albashi ne mai kwatankwacin irin wannan ofis nashi. Alƙali ne zai ce to za a bashi ujratu al mithli. Haka malamai suka ce, alƙali zai ce masa an bashi ujratu al mithli. Na'am, wannan shine. Wasu malamai suka ce a'a, misali alƙali bai ce masa an bashi sadaqatu ujratul mithli ba, zai ci gwargwadon bukatan shi, zai ɗauka ya yi amfani da wannan abin da aka bashi ya yi ya kula da shi daga cikin dukiyan gwargwadon me? Gwargwadon bukatarsa. Misali mu ce alƙali bai je ya ƙila za mu ce ai mu irin ƙila ƙasashen mu a nan wataƙila kotuna ba ruwansu da irin wa'innan abubuwan, to zai ci ne gwargwadon bukatansa. Don ya zo hadisi, laisa ala man waliyaha an ya'kula minha bil ma'ruf. Ba laifi ba ne ga wadda zai lura da waƙafi ya ci daga waƙafin, amma bil ma'rufi, ga abin da aka sani a al'ada, abin da bai wuce gona da iri ba. Na'am, don an baka kula da waƙafi sai mai waƙafin ya ce a baka miliyan 5, kana da kuɗi, ka ce ni baran karɓa ba, ai wannan kaza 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 ne. A la, za ka iya karɓa, sai dai in ka ce kame, sai dai in ka ce kai ma ka yafe, baka da me, baka da buƙata, ƙila kana da kuɗi da yawa. Amma in dai mai wannan ya gaya maka, kuma in alƙali ya ce maka ujratul mithli, za ka iya karɓa, ba laifi ba na zai ce wani abu. Mun ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wanda yake lura da waƙafi babu laifi ya ci daga wannan abin da waƙafin ke samarwa me ga abin da yake a al'ada, iya daidai gwargwadon buƙatar shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Waɗannan su ne a matsaloli. To alƙali mutum ne yana cikin wannan majalisa na masu kula da waƙafin, sai ya ji ya gaji, yana so yanzu ya huta. Kuma shi mai ba da waƙafin ne ce masa, wane kai za ka lura, kana daga cikin masu lura. Shi zai iya haka? Eh, malamai suka ce zai iya haka. Idan mai waƙafi ya ce masa za ka kawo wani a madadina, to zai kawo wani. Wannan wani yana matsayin wakilinsa ne, ba wai shi ɗin ba ne, yana matsayin mai wakilinsa. In ko ba, idan kuma mai rubuta, mai ba da waƙafi bai ce mai lura, wadda zai lura da waƙafi zai iya wato ya sauka kuma ya kawo wani ba, to a nan alƙali nan da nan zai maye gurbinsa da waye? Da wani. Yanzu kan shi wanda aka kawo kuma ya zama mai, ya zama wato shi ma ɗaya daga cikin masu lura da wannan waƙafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Ina ganin ba mu cinye lokacinmu ba, amma abin da muka so mu faɗa ya zo ƙarshe. Sai dai bayani na rufewa insha Allah shine kamar yadda muka faɗa jiya, shi dai waƙafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata ibnu adam inqata anhu amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya bar duniya, Allah karɓi ran shi, komai ayyukansa na alkhairi sun tsaya, sai dai sadaka mai gudana, waƙafi kenan. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma yana da ‘ya'ya nagari da suke masa addu'a, suna aikin alkhairi, aikin alkhairin na riskan shi, ko kuma ilimi da ya koyar ake zuwa ake amfani da shi. A nan kenan irin kaga wanda ya gina waƙafi irin kamar santan nan, ana ba da ilimi, ilimin kansa hanyar waƙafi ne, an gane, ana ayyuka na alkhairi, ga su za a ce ‘ya'ya ne suka yi wa iyayensu, sun zama ‘ya'ya na gari kenan. Wannan aikace-aikacen yana kaiwa zuwa ga kabarin iyayensu, su ma insha Allah ‘ya'yansu za su musu insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin abin da bayan ba ma nan lada zai na zuwa mana zuwa kabarinmu. Wani kuma abin haushi ko abin bakin ciki za ga ya mutu, amma kuma zunubi ke zuwa masa kabarin shi saboda abin da mai ya dasa ya bari a baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, ya samu dace. Muna godiya zuwa ga wannan santa mai albarka na ga Islamic Center, wadda su ne bisa jagorancinsu waɗannan mawdu'at suke zuwa ga baki ɗaya tun daga na farko har zuwa yanzu, duk da akwai biyu da suka rage. Su suke ɗaukan nauyi, masu karatun, masu ɗauka, masu da yaɗa shi a ɓangaren talabijin da kafafun yaɗa labarai na irin na zamani, WhatsApp, Telegram da YouTube, duk gabaki ɗaya in ka je za ka samu waɗannan karatuttuka daban. Sannan godiya zuwa ga Malam Mika'il Hassan Mika'il, malam mai haƙuri da kuma nuna kawaici, shine ga baki ɗaya a ƙarƙashinsa waɗannan ayyuka suke tafiya komai. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa rayuwarsa albarka, irin ƙoƙari da yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi himma da hikimomi da zai jagoranci mu da muke ƙarƙashinsa, kuma ya ciyar da wannan santa gaba har illa ma sha Allah. Allah ya yi wa ku masu sauraro albarka. Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da muka ji na daidai, wanda ba daidai ba kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi abin da suka karantar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da mu da su duka a cikin ladan, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Dama amfanin ilimi shine in an koya a aiki da shi. Shine duka abin da Suratul Asr ta tattaro mana. Shine na farko a yi ilimi, na biyu a yi aiki da shi, na uku kuma a kira mutane zuwa gare shi. Shine al'ilmu qabla al-qawli wal amal. Ilimi yake gabata kafin a faɗa, kafin a yi aiki. To duka Suratul Asr ta nuna mana wannan. Shi in dai mutum yana so ya cire kanshi daga cikin wanda suka yi asara, Allah madaukakin sarki ya gaya mana illa allazina amanu, sai wanda suka yi imani. Daga cikin imani kuma imani ba zai yi ba sai da ilimi. Wa amilu salihat, bayan an yi ilimin sai aiki kuma. Bayan an yi aiki fa wa tawasau bil haqq, ayi wasiya da yin gaskiya, bin ilimin, aiki da shi. Wa tawasau bis sabr, da kuma yin wasiya da yin haƙuri. Kenan ashe mutum ba zai samu cin nasara ba sai ya yi haƙuri akan ibadun da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. In mutum yana aikin farilla ya kai mataki na imani, in ka ƙara da nafiloli da abin da ake ce maka sunna ne, mustahabbi ne, to kaga ka kai makura na kyautatawa kenan. To shi yasa duk irin wannan ayyukan sai kaga in mutum ya yi su ya ƙara ma imanin shi daraja, ya kai daraja na mataki na almuhsinun, masu kyautatawa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wannan darajan wanda ita ce ƙololuwan daraja a cikin addinin musulunci.
Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana tare da su, inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana tare da masu jin tsoron Allah, kuma su ne masu kyautatawa. To abin da zai kai ka wannan matakin shine irin wannan ayyuka din, ayyuka daban-daban. Maimakon ka ɗauki kuɗin ka je ka sa inda ba za ka ci riba ba, in kana kallon riban duniya ne kawai zai ƙare ko kai ka tafi. Yanzu nan malam ya ba mu misali, wani ya rasu ya bar dukiya, amma zunubi yake zuwa mai, su kuma magadan suna nan suna jin daɗi. In suka yi abin barna su ba za a kama su ba, shi za a kama tukunna. Ka gani, maimakon lada ya je mishi kabarin shi, zunubi yana zuwa mishi. Maimakon ya samu ayyuka, ya samu aikin kirki ya dinga gudanuwa, ya samu aikin zunubi. Kaga su sun ci gadon dukiyan da ya bari. Toron tashin kiyama kuma shi za a tsayar, sai ya yi accounting wannan dukiyan gabaki ɗaya, yaya ya samu, yaya ya kashe. Wannan kuma babu wanda zai shiga tsakaninka da Allah. Yana daga cikin tambayoyi guda huɗu wanda babu wanda zai wuce su tsakaninka da Allah, ba wanda zai shiga ciki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba. Sai an tambaye shi rayuwan da aka baka, me kai da rayuwanka, samartakan da aka baka daga lokacin da ka balaga zuwa lokacin da ka kai shekara 40 ko fiye da 40 sabanin malamai, me kai, ilimin da Allah ya baka ya kai, me kai aiki da shi, sai dukiya shine na ƙarshe, ya kai ka samu kuma ya kai ka kashe. To Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin abin da yake daidai. Dukkan wannan ana karantar da mu ne don mu samu dacewa, don shi aiki ana son dacewa ne, kuma mutum ba zai dace ba sai da ilimi din, sai mu sanya shari'a ta ce ai abin. Mutum ba zai tashi kawai ya yi sallah ba yanda ya ga dama, sai yayin da shari'a ta ce. Mutum ba zai tashi ba kawai ya yi azumi yanda ya ga dama, sai ya bi yanda shari'a ta ce. Shi yasa yake da kyau mu san irin wa'innan ainihin maudu'ai din. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah gobe za mu shiga maudu'i na gaba, shine maudu'i da yake magana akan sadaka ko insha Allah maudu'i da yake magana akan me sadaka. An ce a ba da sadaka, ya sadaka take a cikin addinin musulunci, ya ake ba da sadaka, menene falalan yin sadaka. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai tambaya ne? Eh to.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mai tambaya ya ce za a iya yin haɗaka a cikin waƙafi? Eh, za a iya yin haɗaka cikin waƙafi. Daman waƙafi ko mutum ɗaya ya yi ko kuma mu yi haɗaka mu yi waƙafin. Na'am, za a iya. Tambayansa na biyu, za a iya haɗa iyaye akan waƙafi ɗaya? Eh, za a iya. Waƙafi ɗaya, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ladan zuwa ga ina? Ga iyaye. Za a iya. Kuma kai ma ka ce Allah kai ma cikin ladan ya saka, duk zai iya yiwa. Kai da iyayen, kai za ka iya duk familin kuma ka ce wannan waƙafi na mai ne, duka duka danginmu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai haɗa ya ba da ladan. Allah karimun ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.